بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي البحران، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله. Muna da godiyar ga Allah tabaraka ta'ala da ya ba mu iko da dama muka dawo domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, da fatar Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi muwafaka. Wanda alhamdulillah yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wassalam 2024. Muna cikin suratu Fatir, wanda a jiya mun kwana aya ta 11, wanda za mu tashi a kan nan inda Allah mai karanta shine Bismillahir rahmanir rahim. Wa ma yastawi al-bahrani hadha azbun furatun sa'ibun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariya wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhira litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da wato ba mu misalai ta wasu da Annabi Muhammad da kuma alƙur'anin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah. Wanda shi alƙur'ani wato cikin littafan annabawa da Allah ya saukar babu kamar alƙur'ani. Ya tattara da dukkan littafan da Allah ya aiko annabawa ɗin nan, annabi 313, wanda annabawa da 1,124,000. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yastawi al-bahrani hadha azbun furatun sa'ibun sharabuhu wa hadha milhun ujajun.
Allah tabaraka ta'ala ya ce wasu kogunan nan guda biyu ba su daidaita. Kogunan nan su ne guda azubin furatu, ruwan shi suna da daɗi, azubin furat, shi kuma sai ya zan sa'ibu sharabu, shan shi yana da daɗi, yana da garɗi. Wa haza milhun ujajun, wannan kuma ruwan shi gishiri gare, ga tsananin zartsi, shi ga wancan daɗi gare kuma ga tsananin daɗi. To ya za a yi ruwa mai daɗi da ruwa wanda yake mara daɗi su zama ɗaya? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba su zama ɗaya. Wannan misali ne, misalin mumini da kafiri. Saboda haka rayuwar mai imani kullum yana tafi da ita cikin jin daɗi, cikin ni'ima da ayyuka da ƙwarai. Shi kuma kafiri rayuwar shi kullum a duniya sajidar mumin wa jannatul kafir. Ita duniya kurkuku ce ta kafiri. Duk jin daɗin da yake yi to ba jin daɗi ba ne, don nan jin daɗin kaɗan ne. Kul mata'ud duniya qalil. Saboda haka la yastawiyan, ba su zama ɗai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min kullin ta'kuluna lahman dariya. Kowane daga cikin waɗannan tekuna guda biyu, da wanda kogin da ruwan shi suna da daɗi da kuma wanda ruwan shi tsananin zartsi gare su, to kowane daga ciki kuna cin nama na kifi, shine naman dariya, huwa samaku, shine naman kifi wanda yake ɗanye. Saboda shi abin da ke cikin ruwa, abin da ya rayu cikin ruwa, in ya mutu to baya mushi, bai mushi. Alamar dariyan malamai suka ce huwa samaku almuradu bi hayawanatil bahr dukan kulliha, dukkan dabbobin ruwa baki ɗaya, tun daga kifin da abun da bai rayuwa, wato abun da bai rayuwa sai cikin ruwa. To waɗannan abubuwa dukkaninsu, wato idan suka mutu halal ne a ci su. Wa tastakhrijuna hilyatan, kuma kuna neman fitar da kayan ƙawa, talbasunahu, wanda kuke sanyawa, kuke amfani da ita, kuke kayan ƙawa da ita. Allah ce shine lu'lu'i da murjani. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa taral fulka, kana ganin jirgin ruwa, fihi, a cikin waɗannan koguna ɗin, mawakhira, suna masu ketar ruwa, ai tabkhirul ma'a, ai tashuqqu bi jariha muqbilatan wa mudbiratan bi rihin wahida. Duka da iska da kudurar Allah, wannan yayi nan, wannan yayi nan, haka a saman ruwan nan suke kai komo. Domin ni su waɗannan jirage suke kai komo bisa ruwa? Litabtagu min fadlihi, domin ku nemi arzikin Allah. Shine fadlar Allah ta'ala bit tijarati, da yin kasuwanci. Wanda wannan ina daga cikin ayoyi wanda waɗannan ayoyi ke tabbatar da kudurar Allah tabaraka ta'ala. Za ka ga idan mutum ya ɗauki wani abu ya jefa a saman ruwa, kamar dutse ko kuma ƙarfe, ko na rashin ƙanƙance shi, ruwa zai haɗe shi ya cikin ruwa. Amma ka dibi jirgin ruwa irin kwale-kwale wancan da ake yi ma na itace na da, balle na yanzu na zamani, wanda jirgi guda za a yi wata da watanni ana loda mashi kaya, sannan kuma ya taso saman ruwan yana tafiya ba tare da ya noce ba, sai dai ƙaddarori na Ubangiji subhanahu wata'ala, irin ƙaddarar da ke sa mutum da mutum ba sai su yi karo su kadai, ba saman mashin ba, ba saman keke ba, balle mota. Irin yadda mashin ɗin da mashin da mashin su yi karo, ko kuma ƙaddara ta kawo mutum ya faɗi babu ni ba fada, to sai irin wannan ƙaddara da za ta sa jirgin nan ya nuce. Amma dai tabbatar kudurar Allah, za ka ga jirgin nan saman ruwa yana ketar ruwa, wanga ya fito nan, wanga ya yi nan, kuma duka suna amfani da iska guda, ba iskan kudu daban ba, iskan arewa daban. Saboda haka jirgin da ya mai kudu, iskan da ke tura shi daban, wanda ya yi arewa, iskan da ke tura shi daban, wanda ya gabas, iskan da yake amfani da shi daban. A duka Allah tabaraka ta'ala ya ce wannan wato yana tabbatar, yana da cikin abin da ke tabbatar da wannan Allah ya tabbatar kun kulli wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku gode ma Allah tabaraka ta'ala ga wannan ni'ima da ya muku.
Wannan babban ni'ima ce. Wallahi ba jirgin ruwa ba, yau ko ka dibi keke mai taya biyu ka haushi, a ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka hikima da zaka sarrafa shi kana sama ba tare da ya dunkula ka ya jefa ka cikin gada ba, to wannan babban ni'ima ce. Sannan ka dibi mashin, shi ma Allah ya baka damar da zaka sarrafa shi ba tare da ya ja ka ba, ka gaza control ɗin shi, wannan babban ni'ima ce. Ka dibi mota wanda ke ɗaukar mutum huɗu ko biyar ko sama da haka, irin manya-manyan motoci, tireloli nan ma da muka sani da tankuna. To in an wuce irin namu, mota mai taya 30, mota mai taya 50, mota mai taya 100, mu ɗan adam yana sarrafa ta. To wannan wallahi tabbata kudurar Allah ce, kuma ni'imomi ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma ɗan adam, la'allakum tashkurun, domin ku gode ma ni'imomin Allah ala zalika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce yulijul layla fil nahar. Allah shine wanda yake shigar da dare a cikin yini. Wani lokaci Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya shigar da dare a cikin yini, sai ka ga yini ya yi dare tsawo. Kuma wa yulijun nahara fil layli, Allah ya shigar da yinin a cikin dare. Wani lokaci kuma ga daren ya yi yini tsawo, wani lokaci daren ya yi yini tsawo, wani lokaci yini ya yi dare tsawo. Awa 24 ne, amma wani lokaci za ka sun canza, maimakon awa 12, wani za ka ga awa 13 hada ma ɗoriya, wani kuma ya awa 11 da ɗan ƙari. To duka wannan banda Allah babu wanda isa ya haka. Amma da ɗan adam ke da wani tsari, a ce irin wannan aiki, wallahi wani lokaci ko wata rana sai ya yi zalunci, sai ya ga suwa suka yi buƙata, suwa suka yi cancanta masu taro, wanda domin a ba su hasken rana da yawa, sai a ja musu yinin ya yi tsawo. To wannan banda Allah babu wanda ya sai haka. Wani lokaci sai kuma su ga suwa suka yi wahala cikin dare, don shi dare dama yana tafiyar da wahala. Waje annan laila libasa, dare yana zama sutura ga ɗan adam kuma ya tafiyar da wahalhalu. To da ɗan adam ke sarrafa, ke da tasarrufin wannan, wallahi ta'ala ce wa sakhkhara shamsa wal qamara, kuma Allah shine ya hore muku rana. Wannan rana wanda in aka kai awa 3 nan gaba zuwa 4 zuwa 5, to za ka ga sai ka haska wani abu, sai ka nemi haske. Amma yanzu fitila ne ka kunna ta sai Allah da gwamnati za ka in ma abun hawa ne da fitila, to ƙila wata ƙa'ida ce ta kunna wannan fitila a wannan lokacin, amma dai ba don buƙatar fitila ba. Haka nan ma cikin ɗaki mutum ya kunna fitila da rana, to shi ma sai don buƙata ta wannan. Saboda haka Allah da ya hore mana dare wal qamara, kuma ya hore mana wata, kullun ya jari li ajalin musamman. Kowanne su dare, wato ranar nan da wata, suna tafiya ga hanyar Allah, wato hanyar da Allah ya shata masu, ba mai canza hanya, ba mai tauye haƙƙin wani, li ajalin musamman, har zuwa lokaci wanda yake abun ambato, shine yinin alƙiyama. Kowane tsakanin dare da rana suna kai komo, wato kowane lokaci. Nan malamai suka ce wato al-layl wan nahar wa ubbira bil mudari bi janib al-layl wan nahar لأن علاج أحدهما في الآخر يتجدد كل آن. وأما الشمس والقمر فتستخيرهما من يوم خلقهما فلا تجدد فيه، وإنما تجدد في آثارهما، فلذلك أخبر في جانبيهما بالماضي. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce zalikumullah, to mai wancan aiki shine Allah, rabbukum kuma shine Ubangijinku. Wanda ya wancan shine Allah, shine Ubangijinku wanda ya cancanta ku bauta mashi. Sannan lahul mulk, mulki, iko gaba ɗaya ya tabbata gare shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ke da ikon kowa da komi, wanda ya halitta muku jiragen ruwa, sannan ya halitta muku dare, ya shigar da dare wani lokaci cikin yini, wani lokaci yini cikin dare, kuma ya hore muku rana domin wato ku je ku nemi abincin rayuwa, ku yi ibada, ku sadar da zumunci, ku kai ku komo, ku yi harkokin ku cikin yini. Sannan kuma daga nan kuma ya hore muku hasken wata cikin dare. Allah Tabaraka wa Ta'ala duka. Kuma wannan Aikin nasu bai tsaya ba na ɗan lokaci sai sadda suka kai inda Allah ya yi musu, shine ajalin musamman. To zalikum Allahu rabbukum, wanda ya wancan aiki shine Allah tabaraka ta'ala, lahul mulku, mulki ya tabbata gare shi. Wallazina tad'una min dunihi, Allah tabaraka ta'ala ya ce wallazina tad'una min dunihi, wannan da kuke bauta mawa, kuke kira wanda ba Allah ba, su ne gumakan da kafirai ke bauta mawa. Duk sun bar wa'inta dalilai na tabbatar kudurar Allah, wanda ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma duk suka manta da ni'imomin da ya yi masu, sai suka zo suna bauta ma wani Allah. To Allah ya ce wanda kuke bauta ma wani duni wanda ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, ba su mallakar ko da katamkacin ɗaya na ƙwallon dabino. Idan mutum ya fasa dabino ya cinye dabino, to saman wannan kodagon akwai wata ɗaya ko da katamkacin ta kafirai ba su mallaka ba, balle su amfani da kuma ita, shine lifafatin nawat. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in tad'uhum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, kuma wa'annan dodannin, wa'annan kafiran da kuke bauta mawa, idan kuka kira su ba sa jin kiran su. Da suke bauta ma gumaka, in suka yi suna ta kiran su, suna ta kiran su, ba sa ji. Walau sami'u, a kaddarta za su ji yanke, mastajabu lakum, da ba su karɓa maka, ai ma a jabu ko. Wa yawmal qiyamati, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar alkiyama ya kafuru na bishirkikum, su kansu lalle za su barranta, za su kafirce bautar da kuke yi, su gumakan, bi ishrakikum iyyahum ma Allah, da kuka hada su tare da Allah, za su barranta. Ay yatabarra'una minkum, za su barranta daga barin ku, wa min ibadatikum iyyahum, da bauta da kuka yi musu. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato wala yunabbi'uka, ba mai baka labari, mislu khabir, katamkacin masanin abu. Alimun wa huwa Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki shine masani. To ga Allah tabaraka ta'ala yana ta faɗin rashin amfanin bautar kafirai da suke madodanni. A kaddarta in suka suna ta kiran gumakan nan, suna jin sunaye daban-daban, ba sa ji. A kaddarta ko da sun ji, ba sa ba su amsa. Allah tabaraka ta'ala ya ce to wala yunabbi'uka mislu khabir bi ahwali daraini, ba mai baka labarin halayen gidaje guda biyu, halayen duniya da halayen lahira, mislu khabirin, kam katamkacin wanda yake masani, shine Allah tabaraka ta'ala. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah tabaraka ta'ala ya kira mutanen duk duniya gaba ɗaya, kowa na ciki, masu imani na ciki, marasa imani na ciki, waɗanda suke baina baina su ne munafiqai, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, kuma suna ciki, kowa dai na ciki. Allah ya ce to antumul fuqara ila Allah, dukan ku lalle kuma buƙata ne zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. An kira mutane don antum ashaddul, wato ashaddul khalqi, mutane su ne mai tsananin halitta ibtikaran ga buƙata zuwa ga Allah, shi yasa aka kira mutane. Amma dukkan halitta, duk halitta tana da buƙata ga Allah tabaraka ta'ala, amma babu kamar mutane. Wahtiyajan ila Allah bi anfusikum wa iyalikum wa amwalikum wa bima yuridu lakum min sa'iril umur. Wato mutane sun yi tsananin buƙata da dangantuwa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala da kawunansu da iyalansu da dukiyoyinsu da abin da ke bijiro musu, sauran dai al'amura. Saboda haka fala gina lakum anhu tarfata ainin, daidai da kyamtawa ido mutum bai da wadatuwa daga barin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma duk da haka ɗan adam kuma ya yi kowa mutunci. Ɗan adam shine Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓan musu manzanni, ya turo su da su da aljanu, Amma ba mai sabon Allah sai mutane da aljini. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu cikin halitta Allah face yana ya wato yana bauta ma Allah, sai dai wato mun jahilci yadda suke bauta ma Allah ko su yadda suke tsarkake Allah. Saboda haka duk wanda wato babu mai sabon Allah sai mutum sai aljani. To shi yasa Allah ya kira mutane cewa lalle ku masu tsananin buƙata kuke zuwa ga Allah bi kulli halin, da kowane hali. Wallahu huwal ganiyyu, shi kau Allah shine mawadaci an khalqihi, daga wani halittarsa. Saboda haka idan mutum ya bauta ma Allah to don kanshi, sakamako shi za a ba. Idan kuma mutum ya butulce, sai ka ji Allah yana cewa inna Allah ganiyun anil alamin, Allah ya wadatu daga barin yan adam. Saboda haka alhamid, kuma Allah shine godadden sarki, almahmudu fi sun'ihi bihim. In yasha yuzhibkum.
إن يشأ يذهبكم ويات بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah tabaraka ta'ala ya ce in yasha yuzhibkum, in Allah tabaraka ta'ala ya ga dama sai ya tafiyar da ku. Allah dai ya yi ta jan hankalin bayan shi, ya yi ta nuna musu, ya yi ta nuna rashin bauta ma Allah wato bai cutar da Allah da komai, amma bin umarnin Allah shine zama lahiya ga bayan Allah. To in yasha yuzhibkum ya'ti bi khalqin jadid, in Allah tabaraka ta'ala ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya zo da wata halitta sabuwa. Wannan kau wadiha ne nan cikin mu, duk wanda ya diba ya gani waɗanda duk ɗan shekara 50, ka diba ka gani waɗanda ka tara tsofaffi na unguwarku ko na garinku ko na shiyarku, kai ta lissafi ire-irensu. Allah tabaraka ta'ala ya tafiyar da su kuma ya tayar da wasu sababbi. In yasha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan bai buwaye Allah ba, wannan bai zama buwayi ba ga Allah tabaraka ta'ala, wannan bai da wahala ga Allah. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, wala taziru waziratun wuzra waziratun, wala taziru waziratun, wato wata rai mai zunubi mai laihi, wala taziru wizra ukhra, ba za ta ɗauki laihin wata ba. Kowa za a saka mai da abun da ya aikata. Wa in tad'u musqalatun, ko da ta yi da'awar kayan nan suna da nauyi, duk abun da mutum ya aikata ba mai ɗaukar mashi. Abun da duka yi na alkhairi za a saka ma da shi, in sharri mutum za a saka mai da shi. Mutum ko da ya yi da'awa, wa in tad'u musqalatun ila himliha, ko da ka yi da'awar nauyin zunubin zuwa ɗaukar shi minhu, to babu wani ɗai wanda zai rage maka kayan nan ranar alkiyama. Abin da mutum ya je da shi za a saka mai da shi, kuma zai ɗauki abin shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauka musu komai ba daga ciki. Walau kana za qurba, ko da kawo ma'abuci kusanci ne, wato wanda ke da awar a riƙa mashi kaya, a ɗaukan mashi, a rage mashi, ko da ya zama ma'abuci kusanci ne kamar uba ko ɗa ko makamancin wannan, to lallai la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauka mashi komai ba. Innama tunziru allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce keɓe tunziru allazina yakhshawna rabbahum, ana wa ma ra'ahu, ba tare da sun gan shi ba, la'annahum muntafi'una bil inzari, don su ke amfani da gargaɗin. Kamar yadda can Bakara Allah tabaraka wa ta'ala yake ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi Wa yuqimuna salah, to su ne yu'minuna bil ghaibi ɗin nan. To inna ma tunziru allazina yakshawna rabbahum bil ghaibi. Keɓe ai waɗanda ake magargaɗi su ne waɗanda da ke jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, suna jin tsoron Ubangiji su bil ghaibi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wuta, masu imani sun yadda lalle akwai wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi aljanna, masu imani sun yadda akwai aljanna. Kuma marasa imani ba su yadda da cewa akwai aljanna din ba, ba su yadda akwai sakamako ta'ala ba. Sallah, kamar yadda malamai suka ce, ita sallah 12,000 mas'ala, tana da hukunci, dokoki har 12,000. To mutum ya tsaya ya makan shi kiyamun laili, ya yi tafakkuri cikin dokokin na 12, hukunce hukuncen sallah nawa ka sani? Mazan mu da matan mu kowane ta tunani. Sannan sallah aka ce wato ta tarar da hukunce hukuncen tsarki alfa, hukunci 1000. Malamai suka ce tun da ka ɗauka ka ɗauki buta, ɗaukar butar ka shiga magewayi, ka je ka yi bawali, ka yi istibra'i, ka yi istinja'i, ka zo ka yi asawaki, ka zo ka yi alwala, to wannan akwai hukunci 1000. Saboda haka sallah ana tsaye da ita ne tare da sharuɗanta da duk abin da yake na ilimi na sallah, mutum ya ƙoƙari ya san abin da ya sani. Malamai babu abin da suka bari, kamar yadda Alƙur'ani ya ce ma farraɗana fi kitabi min shay'in. To malamai sun warware zare har abawa. Duk abin da kake tunani in ka bi malamai, musamman yanzu duniya yanzu da Allah ya tara ta wuri guda, to lallai za ka samu abin da cikin sauƙi. Saboda haka wa aqamu salata, suka tsaye da sallah. Wa man tazakka, wanda ya tsarkaka, ai ta dahara min shirki, ya tsarkake kai ne daga wani kafirci, wa ghairihi, da wani kafirci shine saban Allah. Inna ma yatazakka li nafsihi, lallai ya tsarkaka don kai ne. Fasalahu muhtasu bihi, ai gyara da tsarkakar an keɓance shi da shi wanda ya tsarkake ne daga wani kafirci, daga wani zalunci. Wa ila Allahi al-masir, lallai zuwa ga Allah ne makoma take. Al-marji'u, wato wa yujzi bil amali, Allah tabaraka ta'ala zai saka mu kowa da abin da ya aikata fil akhirati, ranar lahira. Saboda haka wa ila Allahi al-masir, makoma zuwa ga Allah take tabaraka ta'ala. Wanda ya bi umarnin Allah zai ga kyakkyawan sakamako, wanda kuma ya saba ma Allah zai ga abin da bai so. Na'am.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Har yanzu dai aqamus salata ɗin nan, ai adamuha wa zabu alaiha, suka lizimta da kiyaye sallah. Sallah musamman yanzu cikin watan Ramadana da yake an daure shaidanun aljanu, za a kowa yana yin iyakan yi wurin ba da farin da sallah. Amma da an ce watan Ramadana ya wuce, za a ga wasu kamar ba Allah suke bauta ma ba, Ramadana suke bauta ma. Kuma abin ban mamaki, ka ga mutum cikin Ramadana ɗin nan komai za a yi rana yana nan, shine faskare, shine aiki har wajen Ramadana din masallaci ya cika yanzu, duk da wahalar da yake cikin Ramadana ba. Amma in Ramadana ya wuce, sai ka bincika masallacin ku don Allah, ina mahi yawa yawan yan kawo kawo shi ku, ina mahi yawa yawan masu aikin ƙarfi na mesin na shiyar ku. Kuma sallan nan ba an zaɓe wasu ba ne sai wasu, duk mai imani dole ne, wajibi ne. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama dina.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi idza ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masajida aw masjid fi riwayatin fashhadu lahu bil iman. Idan kuka ga mutum ya lizumci zuwa masallaci, to ku shaida Allah ne bisa ga ƙasar Allah, ku tabbata mai imani. To yanzu idan aka ga mutum bai zuwa sallah ba, saboda haka kowa ya baka shi ansa, kuma shaida Allah ne akan rashin zuwan shi. Saboda haka dole ne yadda ake kulawa da sallah yanzu cikin Ramadan, kuma azumin Ramadan za ka ga bai hana mutum ya je faskare ba, bai hana mutum ya kama kawo ba, bai hana mutum ya je kankar ba, bai hana mutum ya je noma ba, mutum bai duk abin da ake na neman duniya ana nan ana yi, amma ga mutum masallaci. Amma in watan Ramadan ya wuce sai ga wallahi kai ta mamaki, ina yan kama kawo, ina masu aiki kaza, duk ba ka tsintar su masallaci, ko ba wani masallaci suke zuwa ba, kuma nan uban suke. Saboda haka dai bambancin musulmi da kafiri sallah. Idan ko ga mutum na zuwa masallaci, ala ayi halin ku tabbatar da yana da imani. Kenan in bai zuwa masallaci to imanin shi yana da matsala. Saboda haka wazabuha, suka wazabu alaiha bi arkaniha wa shuruɗiha wa adabiha, suka lizimta da sallan nan da rukunanta da sharuɗanta da adabunata. Ga wata zuha ma ada'uha, kamar wato maimakon wato adamuha sai aka ce ada'uha, suka ba da sallah. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ma yastawi al'ama wa ma yastawi al'ama wal basir, wanda yake makaho da wanda ke gani ba su zama ɗaya, ba su zama daidai in ji Allah. Ai alkafiru wal mumin, kafiri da mumini ba su zama ɗaya. Wannan misali ne Allah tabaraka ta'ala yake bugawa, yake buga misali tsakanin masu imani da kafirai, kuma wato bambancin mai imani da mara imani kamar bambancin mai gani da mara gani. Wala zulumatu wala nur, haka nan ma dubbai na kafirci da hasake-hasake na imani su ma ba su zama ɗaya. Wala zillu wala harur, haka nan inuwa da kuma zafin rana su ma ba su zama ɗaya. Ai aljannatu wan nar. Azillu nan malamai suka ce aljannatu, alharur shine annar. Saboda haka wato aljanna da wuta ba su zama ɗaya, kamar bambancin mumini da kafiri, kamar bambancin wato makaho da mai gani, ko kuma duhu da haske. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, haka nan waɗanda suka rayayi masu rai su ne masu imani, wal amwat da matacci su ne kufar. San wato haka nan ba su zama ɗaya. Inna Allah yusmi'u man yasha, Allah tabaraka ta'ala yana jiyar da wanda yake so ya jiyar hidayatahu, shiriyarsa, fa yujibuhu bil iman, sai karɓa ma Allah dan imani. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa anta bi musmi'in man fil qubur ya rasulullah, ai baka zamo zaka jiyar da wanda ke cikin kabari ba. Su ne ayyukan kufar, su kafirai an shabbaha su da matacci saboda su ki karɓa kiran Allah. Dama su kafirai matsayin matacci ne bisa ga doron ƙasa, ko da suke suna rayuwa bisa ga ƙasa to matsayin matacci ne. Shi yasa gashi Allah ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, baka zamo zaka je da wanda ke cikin kabari ba. Ayyukan kufar su ne kafirai. In anta illa nazir, Allah tabaraka ta'ala ya ce in anta ya rasulullah, kai baka zama ba illa naziru, sai mai gargaɗi. Ma'ana shiriya wurin Allah take, iyaka kai masu gargaɗi, wato kai masu wa'azi, shiriya wurin Allah take. Laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Ai shiriya tana wurin Allah, Allah yana shirya da wanda yake so ya shirya da shi, sannan kuma haka ma bata. Ai munziru lahu inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Allah ya ce ya Rasulullah, lallai mu mun aiko ka da gaskiya. Nan alhaqqu shine shari'a, wani wuri alhaqqu shine alqur'ani, wani wuri kuma ana ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alhaqqu, wani wuri kuma addinin musulunci shine haqqu. To nan inna arsalnaka bil haqqi, lallai mun aiko ka da gaskiya, ai bil huda, mun aiko ka da shari'a, bashiran Kana mai albishiri da aljanna ga duk wanda ya karɓa ma kiranka, wa naziran, kuma kana gargaɗi ga man lam yujib ilaihi, wanda bai karɓa ma kiranka ba, wanda bai karɓa kira ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah domin ya gargaɗi gare shi. Ai fa laysa alayka illa tabligh wal huda bi yadillah yutihi man yasha. Ya rasulullah, abin da muka wato aka dora ma kai gargaɗi. Saboda haka shiriya ba abin da aka dora ma sai dai ka isar da sako. Ita shiriya tana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma shi Allah yana ba da shiriyar ga wanda yake so. Ita shiriya ta Allah ce, saboda haka yana ba wanda yake so hidayatahu. Allah ka ba mu shiriya, albarka alqur'ani, albarka manzon Allah. Haka nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Wa in min ummatin, babu wata al'umma daga cikin al'ummatan da Allah ya halitta, illa khala fiha nazir, face mai gargaɗi. Su ne manzanni sun shuɗe, sun wato sun mai a cikin wannan al'umma. Babu wata al'umma da Allah ya aiko tabaraka wa ta'ala sai da Allah ya turo masu manzo. Shi ne wa in min ummatin illa khala fiha nazir, ai nabiyyun yanzuruha, annabin da zai mata gargaɗi, ya khawwifuha, ya ba ta tsoro, min iqabillahi, daga azabar Allah. Wa tuqla shari'atahu bi mautihi fama bayna rasulaini min ahli fatara wa hum najuna min ahli janna. Na'am.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Wa in min ummatin wato wa in min ummatin, babu wata al'umma face Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika mata manzanni, illa khala fiha nazir, face ma mai gargaɗi sun shuɗe a cikin wannan al'umma. Ai nabiyun yanzuruha, annabin da zai mata gargaɗi, yukawwifuha min iqabillah wa taqdi shari'atahu bi mautihi. Amma an ce da annabin ya intiqali, ya koma, wato ya koma ga rahaman Allah, to shari'a shi sai ta taka mata burki. Fama ba ga annabi Muhammad. To su ne ahlul fatara wa hum najuna, wa'inda za su samu tsira min ahlul fatara, wato min ahlul janna, haka malamai suka ce. Wa in gayyaru wa baddalu wa abadu ghayrullah bi nasi qawlihi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu zamo muna yi ma al'umma azaba ba hatta nab'asa rasulan, sai mun aika mata manzo. Saboda haka su ahlul fatara lamarin su yana ga Allah. Malamai kamar ya wato kamar yadda ya zo an ce daga cikin wato min ta'azibi ba'd ahlul fatara, cewa za a yi ma ahlul fatarati azaba, wai kamar irin su Amrun Lihayyin da su Imrul Qaisi da su Hatimu Da'i da makamantansu. Shine to wasu malamai suka ce duk da haka din ya zo, amma dai Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Lallai babu wata al'umma da za a yi mata azaba sai an aika mata manzo. In ta kare ta manzon, to tun da duniya za ta haɗu da fushin Allah kahin a je lahira. Don azabar da kafirai ke haɗuwa da ita nan, kamar abin da ke Hausa ake cewa wani ɗanɗano jiran rabo, to shi ne. Saboda kafiran Makka abin da suka haɗu da shi wurin Badar da sauran yaƙoƙa, wannan duk ɗanɗano ne na azaba kahin azaba matabbaciya. Wa in yukazzibuka, idan suka ƙaryata ka ya Rasulullah, idan kafiran Makka da sauran kafiran duniya sun ƙaryata ka, to faqad kazzaba allazina min qablihim, haƙiƙa sun ƙaryata waɗanda suke tunkaye su. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzannin su sun zo masu da mu'jizozi, shine bayyana, wa bizubur, da kuma littafai, kaso Ibrahim, kamar sofu Ibrahim, wa bil kitabil munir, kuma sun zo masu da littafai waɗanda ke haskaka masu. An ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi an ba shi littafi 30, sofu Ibrahim.
Littafi 30 aka bashi, wato suhufi Ibrahim. Sannan kuma kasufi Musa qabla Taurat, wato qabla Taurat wa hiya asharatu. Littafin da aka ba Annabi Musa ga a Taura an ce littafi 10. Haka nan ma Shis, annabi Shisu an ba shi littafi 60. To haka nan dai dukan annabawa masu littafai, Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani face, babu wani annabi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko yana manzo sai da al'ummar su karyata shi. Saboda haka wa in yukazzibuka faqad kazzaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum, manzanninsu sun zo musu bil bayyinati, da mu'jizozi, wa biz zubur, da kuma littafai, wa bil kitabil munir, da littafi ko littafai masu haskakawa, shine littafin Attaura da Linjila. Allah Tabaraka wa ta'ala yana hakukutar da manzon Allah cewa fasbir kama sabaru, kai haƙuri ya Rasulullah kamar yadda suka yi haƙuri. Summa akhadtu allazina kafaru fa kaifa kana nakir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato sannan na kama waɗannan da suka kafurce ma Allah bi takzibihim rusulihim, saboda sun karyata manzanninsu. Fa kaifa kana nakir, yaya azabtarwa ta ta zamo gare su, inkari alaihim bil uqubati wal ihkila wa huwa waqi'un mawqi'ahu. Alam tara anna Allah.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلفا ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى.
Kullum kai baka san komai ba, kullum kai jahili ne, kullum kana nan kai baka san komai ba. To lallai malamai su suka cancanta su ji tsoron Allah. Inna Allah azizun, lallai Allah mabuwayi ne cikin mulkin shi, kuma gafurun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne li zunubi ibadihi almu'minin, ga zunuban bayan shi masu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala kai mana gafara. Na'am.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة، سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, sai ya ce inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayin sarki ne. Nan wato duk wanda ya ƙi jin tsoron Allah kuma gashi masani, to lalle Allah mabuwayi ne. Saboda kuma gafurun ne, mai gafara ga wanda ya tuba. Nan kamar an ce wato wajibi ne kowa ya ji tsoron Allah. Ka an ƙila yajibu ala kulli insanin an yakhsha Allah ta'ala li'annahu azizun qahirun lima siwahu ghafurun lil muslimin. Kamar an ce dole ne, wajibi ne ga kowane mutum ya ji tsoron Allah, don Allah mabuwayi ne fa. Idan baka ji tsoron Allah ba, Allah zai karya ka yadda ga dama. Allah yana da azaba da ya tanadar ma waɗanda ba su bin umarnin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da azaba da ya tanadar ma masu saban shi. Saboda kuma qahirun lima siwahu ghafurun lil muslimin, Allah mai gafara ne ga masu zunubai. Allah kai mana gafara. Alhamdulillah, wannan aya sai mun ba ma da dama aiki shi ne. In Allah ya sa an dawo gobe insha Allah ma zai ci gaba. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا.
وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. نعم. Muna da aminci da domin zaman lafiya. Bijahi sayyidina Rasulullah. Allah ka biya bukatu mana alkhairi. Allah ka ɗauke mana damuwa. Allah ka yaye mana tsanani da kunci. Allah ka ɗauke mana talauci. Allah ka ɗauke mana dukkan abin da ya addabi al'umma manzon Allah. Allah muna roƙon ka wa'annan kwanuka da suka rage muna guda 11 da ke gaban mu, Allah ka sa mu cikin ƴantaccen bayinka, cikin gafartaccen bayinka, cikin bayinka waɗanda kake magafara da rahama, kuma ka biya bukatun su na alkhairi, ɗauke mana dukan damuwa. Wannan jiha ta mu, shugabannin ta Allah ya dafa musu, kar Allah musu dubarun su, ƙoƙarin da suke ta yi na su an samu ci gaba da zaman lafiya, Allah ya riƙa musu, Allah ya riƙa musu tun daga nan ƙasa har sama. Duk abin da ke su an ci gaba, Allah ce da su gaba. Wanda ke neman karya al'umma kuma Allah karya su. Wanda duke neman karya al'umma manzan Allah, Allah karya mulki, albarkar Rasulullahi. Wanda duke neman al'umma Allah ta al'umma manzan Allah ta rayu cikin aminci, Allah aminta da mulki shi bijahi sayyidina Rasulullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.